Akwai abubuwa da suka taso wanda yake ba sababbin abubuwa ba ne a dimokuraɗiyya. Amma dai wannan dai na musamman abu ne wanda yake wato ya ba kowa mamaki, domin waɗansu wanda ba 'yan jam'iyyar APC ba, waɗansu wanda ba shugabanni ne a jam'iyyar APC ba, kawai sun fito daga tasha ko bakin titi ko wani guri suka je suka ba da sanarwa sun tsaida shugaban jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya a sunan su ne shugabanni na wannan mazaɓa ta ward. To abin mamaki ne ƙwarai da gaske. To amma tun da yake ita siyasa ta gaji irin waɗannan abubuwa ɗin, mu kuma dama mun saba da irin wannan yanayi. Saboda haka muka duƙufa sosai da sosai, kuma alhamdulillah mun yi nasara a fahimtar da al'umma na jam'iyyar APC da ma al'umma a Najeriya. Mun nuna hotuna, mun ɗauki sunaye na shugabannin wannan ward kamar yadda muke da shi a kundinmu, kamar yadda INEC take da shi a kundinta. Mun tabbata cewa waɗannan mutane ba 'yan jam'iyyar APC ba ne, kuma mun tafi kotu yanzu akan wannan. Kuma su waɗanda suka zo su yi mubaya'a su gaya mana ainihin abin da ya faru, suna roƙonmu cewa lallai mu tabbata cewa an yanke hukunci akan waɗannan, wato wanda suka nuna su ne shugabanni, alhali kwata-kwata ba su ne shugabanni ba.
Ba su ba ne. Na'am, sai dai ana cikin wannan aka ji wata umarni ta fito daga babbar kotun jihar Kano akan cewa an tabbatar da dakatar da kai a matsayin shugaban jam'iyya. Wani mataki ku za ku ɗauka akan wannan al'amari?
To mu dai har yanzu mu ma wannan jita-jita ne, kuma dama mun riga mun shiga kotu akan wannan. Saboda haka ina ganin ƙarshen ta dai da kotu da kotu za a ga kotun da za ta ce.
A yanzu dai bayanai sun yi nuni da cewa akwai mutane biyu da ke shelar cewa su ne shugabannin jam'iyyar a wannan mazaɓa. Ko ya gaskiyar wannan lamarin yake, wane ne asalin shugaban jam'iyya a wannan mazaɓar ta Ganduje?
Ai shugabannin jam'iyya ai kan gansu 27. Su kuma waɗancan ina 27 ɗin suke? Kuma kamar yadda na faɗa, a sabon tsari, kundin tsari na constitution na jam'iyyar APC, ai shugabanci in ma akwai shi ba zai iya cire wato shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ki ɗaya, balle ma babu shi. Saboda haka ƙarya suke yi. Kuma yanzu 'yan doka ma police suna neman su domin su tabbatar musu cewa abin da suka yi ba gaskiya ba ne.
A jam'iyyance wani mataki za ku ɗauka ganin irin wannan abu bai sake kunno kai ba nan gaba, ganin cewa wannan ba shine karan farko da aka fuskanci irin wannan yanayi ba, ko a lokacin tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole an tafka irin wannan abu?
Eh to, akwai ɗan bambanci tsakanin wancan da wannan. Wancan 'yan jam'iyyar APC ne suka yi haka ɗin, amma wannan ba 'yan jam'iyyar APC ba ne. A sakamakon haka ne ma muka gyara kundinmu na constitution domin a yi maganin irin wannan. To amma idan waɗansu kawai daga bakin titi za su iya haɗa kansu su ce su ne shugabanni na jam'iyya, to ai kaga wannan hakki ba akan jam'iyya kawai yake ba, yana kan hakkin wato jami'an tsaro da kuma fannin shari'a.
To, kun tuntuɓi jami'an tsaro akan wannan al'amari?
Ƙwarai da gaske mun rubuta takarda. Za su fitar daga su.
Mun gode ƙwarai da gaske.